Auzu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu a shirin mu na a biliman ko a canja masallaci. Akarmakallahu, ba komai zan tsawaita a cikin wannan muƙaddimar ba, sai dai na ji maka tini. Bambara kwai. Wai ɗan tatsine, a ɗan tatsina kawai malam, ɗan tatsina a filin idi. Mu je wannan babban shine ai an jingina su da babban abun nan ɗinsu na zamanin nan. Yawwa, bambara kwai ɗan tatsina a filin idi. Malam, sai ka ƙarasa mana.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bambara kwai.
Ɗan tatsina a filin idi.
Akramaka Allah, in ƙarasa maka bayani na.
Na'am.
A muka je filin idi, ba dai tare muka tafi da su ba gaskiya.
Na'am.
Amma dai mun haɗu a filin idi. Na gan su, sun ganni. Kuma malam, ka san wani abu?
Eh.
Sun fa san ni waye. Kuma sun san su ma na san su su waye.
Ko da yake malam, kwanaki a wata majamu'a akwai wani ɗan Ghana da suke ce masa ko professor ko dakta. Sai aka ɗauki hotonsa shi ma gashi akan daddumarsa a filin idi. Wallahi hoton ya ta yawo.
Allah zai yi gai. Wannan addini nasu akwai addinin ƙarya.
Wallahi. Kuma na ta ganin ma hoton shi musassakatin da harami.
Da ihrami ko?
Eh, da harami, harami a filin abun nan ya ɗaura a filin abun nan Arfa.
A filin A oke,
Ko a Arfa ne?
Aiki.
Haraminsa dai.
Eh, ni ma na gani gaskiya, na gani.
Eh, wallahi tallahi.
Na gani, Na gani, akramakallah. To dai muna magana akan abin da ya shafi a sallar idi wadda na gani 'yan ƙalaƙato sun je. Akramakallahu, a tunanina da na gansu bayan na gama dariyata da al'ajabina, na yi tunanin tasu za su yi daban. Haka na yi zato, akramakallahu. Sai na ga abin ba haka ba ne. Kamar yadda ka sani dai, in an je sallar idi ba a yin nafila, zama kawai ake a saurari huɗubar liman. Kuma abin da fa zai baka mamaki, limamin fa cikakken ɗan izala ne. Tak, ina ruwan da gwalgwalo. Ga ɗan ƙalaƙato a bayan sallar ɗan izala wanda ya ce mushriki ne, ɗan wuta ne, kafiri ne.
To
Kai, ina ruwan jangwal.
Malam, ka fa ba mu labarin nan kuma muna da kaset ɗin shi jagora.
A wanda ka bata mana fara aka ranka kai mu a hankali.
To shi ke.
Matsalar ka tsallake.
To shi ke da aka makalla.
Akar makallahu, muka zauna Muka zauna, ina daga can wani gefen ina kallon ɗan ƙalaƙato da wutsi ido.
Na yi shiru, yaro ya ga kaya.
Shi ma sai na ga ya zauna. Liman yayi ta yin huɗuba. A cikin huɗuban nan kuma malam ya dinga karanto hadisi.
A wai bayan an yi sallah an shiga huɗu.
A kafin a gama sallah, na manta, kafin a wannan kenan, kafin ya fara huɗuba kenan. Da muka zauna, liman yana zuwa aka tashi. Liman ya ce Allahu akbar, ta wutse ido ina kallon ɗan ƙalaƙato a karmakalla, shi ma sai na ga ya motsa baki, ban ji sautin ba dai aka. Amma hada daga hannu. Hada hakan nan fa da muke mala. Shi ma sai yayi. Ya ɗan uwa mai albarka, ka sani ƙaryarsa ta cewa Alƙur'ani kaɗai suke bi. Alƙur'ani kaɗai suke bi. Wato bin Alƙur'ani fa, in dai bin Alƙur'ani ne na haƙiƙa, yana nufin bin maganganun da ka iya fahimtar su a Alƙur'ani da kuma waɗanda suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bin Alƙur'ani na haƙiƙa. To bin Alƙur'ani yawwa yawwa, amma bin Alƙur'ani irin na ɗan ƙalaƙato shine idan ka buɗe Alƙur'ani, iya abin da kai ka iya gani a rubuce, Sannan kuma abin da ka fahimta haka ake nufi, to wannan haka ake nufin, iya wannan shine addini.
Magabata suka Iya fahimta.
To a wannan tsarin nasu babu inda aka ce ranar 10n watan, wato ranar 10 ga watan Zulhajji ka yi wanka, ka sa sabon ɗinkinka, ka fesa turare da hularka mai kyau, ku fita bayan gari.
Ga wata.
Liman ya jagorance ku a gaba, ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar, ya dinga yin kabarbari, kuma kuna cewa Allahu akbar. A Alƙur'ani Allah bai faɗi wannan ba. Wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma a al'ummatan da suka gabata fa, akramaka Allahu, ba a taɓa yawan wani annabi wanda ya samu wannan ba aka sa shi haka.
Ina ƙara jaddadawa, kasan sukan ce wai ita ma sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da ana yin ta, shi ma sai ya kama yi. Ƙarya kake yi, ɗan ƙalaƙato. Irin wannan sallar dai da muke yi.
Wato kaga wannan rena ma Annabi ya zo gurin masu ya koyi kuma sallah.
Wannan shine ma abin da za ka mamaki, wai to shi kawai gani ya biyo layi kawai ya ga ana ta yi kawai sai kama
Kawai ya koya, wato yana da malami a sallah.
Malam, kada in sauka daga ƙarshen bayani na. Gafata malam, liman ya ci gaba da cewa Allahu akbar Allah, duk abin da ake faɗa malam su ma haka suke yi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, wa'annan wani irin maƙaryatan mutane ne, wa'annan wani irin annamiman mutane ne, wa'annan wani irin mutane ne, kuna kawar da al'umma musulmi daga abin da yake kan shi ne daidai, kuma gashi kuma kuna so kuma ku yi irin wannan abin, kuma da sunan kuma daidai ɗin kuka yi. Malam, duk abin da limamin nan ɗan izalan nan, bari mu sake mai ta magana, da ɗagaggen wandonsa da gemunsa akar makallahu da ƙaton asuwakinsa, to duk abin da ya yi akar makallahu haka ƴan ƙalaƙatan nan ga su ma sun yi. Allah ya gafarta malam.
Subhanallah.
Kuma ka san wani abu?
Na'am.
Ba dai zan faɗa ba, kasu gane ne malam, kasu gane dai da su nake malam akar makallahu. Amma dai babu shakka.
Akar makallahu, idan mun je kan tsaye ga shirin, tunda su suna cewa suna bin Ƙur'ani ne kawai. Shin akwai wani istidlali da Ƙur'ani ya yi na yin sallar? Kamar sukan kafa hujja da cewa fasalli li rabbika wanhar.
To akramakallahu, fasalli li rabbika wanhar. Ai mana tarjamar ta da Hausa, mutane su gane shin anan cewa aka yi a cikin watan Zulhajji, 10 ga watan Zulhajji, ku fita wajen gari ku je ku yi kabarbari da nafila raka'a biyu.
Fasalli.
Fasalli, kai sallah ko domin ubangijinka, wanhar kuma kai soki taguwa. Haka ne ina da malakar Haka ne?
Eh, shine. Fasalli li rabbika.
Fasalli li rabbika, kai sallah dan ubangijinka.
Wanhar.
Wanhar kuma kai suka, ka soki taguwa, ka soke taguwarka. Haka ne?
Kawai kai suka.
Kuma kai soke, kai suka.
Yawwa, an ka ce taguwa, ina taguwar?
Ba taguwa a wurin gaskiya. Wanhar, suka.
Eh, yi suka.
To sai mun sake mai tamala da mutane su gane zahirin larabcin da aka faɗa a nan gurin. Fasalli li rabbika, kai sallah dan ubangijinka, wanhar, kai suka.
Na'am.
Akwai sauran wani abu?
Babu.
To a addinin ɗan Kala Kato akar makallahu, a wannan jimlar, idan wani ya ƙara wata kalma ƙwara ɗaya akan wannan, to shi mushriki ne, ɗan wuta ne, kafiri.
Kuma fa ba yanka fa aka cewa ba.
Wanhar, suka aka ce malam.
Yanzu a ciki zaka soke ta ko a wuya ko a ido?
Wannan kuma in ka ce a ciki ka zama kafiri, in ka ce a ido ka zama kafiri a gurin su akar Yawa, dan ka yi wa Allah ƙari.
In ka ce a wuya. Na'am.
Wannan shine aqidar tasu.
To fa.
Akar makallahu. Kuma sannan da aka ce fasalli, kai na iya tambaye ka kila dan kafi ni kusanci da su fa akar dan kana da aboki a cikin su. Malama Yawwa, kana da aboki.
Aisha. Ai malam, ai ta dalilin kan sai shi.
Amma dai kun faɗuwa akar makallahu sun gani kima ka akar makallahu.
Eh, ai ni cin hanci ake ban na magana saboda an gan an ji ni rago-rago haka.
To fasalli, kayi sallah. Wace sallar akar makallahu? To muna iya kallon a matsayin, muna iya kallon abin a matsayin da sallar azhar da sallar la'asar da magariba da isha'i da asuba kowace sai kayi suka?
To gaskiya dai in dai za a haɗa tun da a cikin don na ji shi Musassakatul Kazzab yana wata magana.
Na'am.
Ya ce idan an yi umarni guda biyu a cikin aya, to duka umarnin yana da alaƙa da juna.
To kamar yaya?
Misali, kaga na manta ayar da ya yi magana a kai. Yauwa, ayar nan da take cewa wato utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala. Sai ya ce zai fa iya cewa saboda Malam Kabiru Gombe ya tambaye shi cewa duk a ba Kabiru Gombe ba, dakta a abun nan Jalingo. Ya ce masa duk Ƙur'ani ba inda aka ce a karanta Ƙur'ani a cikin sallah. Sai ya ce ka ji shi fa. Ga ayat ta ce utulu ma uhiya ilayka min alqur'ani wa aqimis min alkitabi wa aqimis sala, na sake cewa Qur'an min alkitabi wa aqimis sala. Sai ya ce gashi ayat ta faɗa.
Sai ya ce zai fa iya cewa saboda zai kan da garki. Wancan umarni ne, wannan ma wani umarni ne daban. Saboda haka dukka ai kawai guda ɗaya ne. Sai ya faɗa haka. To aka rama kan lahu shi ma a nan menene fasalli li rabbika umarni ne.
Wannan
Wanhar shi ma umarni ne. To tunda suna da alaƙa, duk sallah sai mutum ya yanka kenan.
Ba sun kawo suka da
Sai ya suke, sai ya yi suka.
Wato malam, cikin bayanin naka ka dan sa ni na yi wani nazari kuma akram kallah.
Na'am.
Wacan aya da ka karanto.
Na'am.
Utulu ma uhiya ilayka min alkitabi. Matsaya iya wannan jimlar.
Na'am.
Utulu ma uhiya ilayka. Kayi tilawar, ka san mun fi son dagariya dagariya, kalma bayan kalma, in kana so ka more dan kalakato.
Na'am.
Ka san utulu tilawa ce. Menene tilawa? Ka karanta da ka. Ma uhiya ilaika, abinda aka yi maka wahayi. To da an yi shiru a nan, ba za Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai gane wanda abin da aka yi masa wahayin ba.
Ƙwarai kuwa.
Idan da kuma Alqur'ani kaɗai aka yi masa wahayi, to babu buƙatar cewa minal kitabi ba.
Da ba za a ce minal kitabi.
Ban san mallam ya gano karatun ba.
A na gano, ai an na tafi ma cikin Ahzab inda Allah yake cewa da matan Annabi wa kurna ma yutula fi buyutikunna min ayatin lahi
wal hikima. Ashe akwai Yawwa.
Kaga abu biyu ne.
To anan ma watulu ma uhiya ilayka minal kitabi.
Sai Allah ya keɓance ya ce daga littafi.
Sai aka gaya masa sama wanda za ka yi tilawar a ciki, utulu ma uhiya ilayka minal kitabi, abinda za ka yi tilawar nasa shine minal kitabi, na littafin. Shi za ka yi tilawarsa. A lokacin umarnin da ake ba manzo Allah sallama yayi tilawar abinda aka yi masa wahayi na daga littafi.
Littafi, ba dukkan wahayi ba.
Ba dukkan abin da aka yi masa wahayi.
Banda na hikima.
Banda na hikima.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Ka san Alqur'ani a cike ki da gwadawa mutane hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan, kuma dole ne a cike ki da waɗannan abubuwan. Kamar nahnu naqussu alayka qasasi bima auhayna ilayka hazal qur'an.
Ahsan
Kaga nan ma menene aka maka Allahu? Bima auhayna ilayka, na daga abin da muka yi maka wahayi. Dan a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ya tafi neman cikin abubuwan da aka yi masa wahayi inda zai gano abin da ake so ya sani. Sai aka ce masa hazal qur'an, a'a, cikin wannan qur'ani zaka duba, cikin qur'ani zaka duba, ba ragowar wahayin da aka yi maka ba. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, akram kallahu. Allah ka tsare mu da halaka, Allah ka tsare mu da bata. Yan uwa masu albarka, a ƙarshe ina so ya kai dan uwa mai albarka, ka yi tsam da ranka, ka yi dogon tunani, tunda sun ce kar ku saurari malamai, sun wulakantar da malamai na farko da na yanzu, sun zuban muku da daraja a idansu, a idanku, sun zuban muku da darajarsu. To kai ɗin yi amfani da hankalinka, ko da ma ƙwaya kake sha. To tun da Alƙur'ani bai zo da cewar 10 ga watan Zulhijja a tafi bayan gari a je a yi sallah raka'a biyu tattare da kabarbari Allahu akbar, Allahu akbar, kamar dai yadda kaga ana yin sallar Idi, bai zo da wannan ba. To me kuma ya sanya ɗan ƙalaƙato ya je yana yi? Ka tambayi kanka. Idan baka samu amsa ba, to je ka tambayi malaminka. Idan ya karanta maka wata aya, ya kai bawan Allah, to bugo mana waya, ce ga ayar da ya karanto maka, ga kuma abin da ya ce maka. Kar ka manta, ka yi rikodin, ka ɗauka, ka gaya mana, za mu gaya maka inda ya wasa da hankalinka. Ga nambar waya: 080 32 21 5102. Wannan namba, duk abin da ya shige maka a duhu, duk wani abu da kake ganin Musassakatul Kazzab ya faɗa yake alamta maka cewar shi ɗin shiryayye ne mai shiryarwa, to ka kira wannan lambar. In Allah ya yarda sai an wayan maka da kai, sai ka gane Musassakatul Kazzab batacce ne mai batarwa. Allah ka tsare mana imaninmu.
Kafin mu yi sallama da ku a wannan halkar, ni ma abin da nake so in sake maimaitawa dangane da fasalli lirabbika wanhar, a ɗan uwa, ka tsaya ka bi ayan nan kamar yadda malam ya fassara ta. Ka gani shin fassarar da ya mata fassarar gatari ne, ko ka malamin ka ne ya maka ƙari a wajen Ƙur'ani.
Ni na faɗi yadda take.
Yadda take malam ya faɗa, ko kuwa a'a malaminka ne ya yi maka ƙari a wajen Ƙur'ani? Don Allah ka tambayi ƙwaƙwalwarka akan wannan. Wannan shine kawai saƙon a ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun sake dawo.